Ya bar garin nan zuwa Kano a kan hanyarsa ta zuwa Ingila. Ya bar Kano zuwa Kaduna, daga nan kuma ya zuwa Lagos, inda a sarki gwamna janar na Najeriya na wannan lokaci wato ya ba shi izinin a tafiya Ingila domin ganawa da Sir George Nicholas, wanda kuma a wannan tafiya sai da suka shafe watanni 6 cur kafin su dawo ƙasar nan. Wannan tafiya ce mai nasaba da shi Sardauna Dikko ya yi tafiya daga ainihin London zuwa birnin Jidda ta jirgin ruwa, inda ya shekara 2, sannan kuma ya sake komawa Ingila a shekarar 1933, nan ma a wata ziyara da ya haka kuma ya sake komawa birnin wato Jidda inda ya sake aikin hajji a ƙasa ta Saudiya. Daga nan zuwa birnin Makka shi ne wato ainihin a farko a Najeriya.
Kada ku yi nisa da mu. Bursa bursa.